Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aisha Sharif Babba ke muku sallama cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai ke na agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewar shugaban Ukraine ya buƙaci ƙasashen Turai ƙawayensa da su amince da shirin yin amfani da kadarorin Rasha da aka dakatar domin taimakawa Kiev a yaƙin da take. Rahotanni sun ce an samu katsewar intanet a sassa da dama na Kamaru. A Najeriya nan gaba ne ake sa ran gudanar da zaman jin ra'ayin jama'a a majalisun dokokin ƙasar kan wani ƙudurin doka da ke neman yin gyaran fuska ga kundin dokar zaɓen 2022. To ko waɗanne muhimman abubuwa ake son canzawa a cikin ƙudurin?
Na ɗaya, ana so ne a yi duk zaɓe a rana ɗaya. Na biyu kuma, maganan sakamakon zaɓe, a aika sakamakon zaɓe ta kwamfuta. INEC na kasa gaba ɗaya ta fara yin zaɓen ƙananan hukumomi.
A jamhuriyar Nijar ƙungiyoyin ƙwadago ne suka yi maraba da matakin gwamnatin ƙasar na ƙara yawan albashin ma'aikata.
Babban albishir ne kuma babban abun alfahari ne, abun murna, abun farin ciki. Wannan ƙarin da aka yi na SMIG, idan an ɗauki doka wadda za ta tabbatar da shi.
To muna ɗauke da ƙarin bayani akan yadda rundunar sojin Najeriya ta Operation Haɗin Kai ta sanar da samun nasarar hallaka mayaƙan Boko Haram fiye da 50 a jihohin Borno da Yobe. To amma kafin mu shiga cikin shirin sai Aisha Aliyu Jafar ta karanto mana labaran duniya.
Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya buƙaci ƙasashen Turai ƙawayensa da su amince da shirin yin amfani da kadarorin Rasha da aka dakatar domin taimakawa Kyiv a yaƙin da take. An tattauna wannan batun ne a yayin taron da shugabannin ƙasashen Turai ke yi a Brussels, inda Belgium, ƙasar da nan ne ake riƙe da mafi yawancin kadarorin Rashan, ke tuhumar halaccin matakin a mahangar shari'a. Tun da farko Mr. Zelensky ya yi maraba da matakin Amurka na ƙaƙaba takunkumai kan manyan kamfanonin mai biyu na Rasha, inda ya ce hakan zai ƙara matsawa Shugaba Putin kawo ƙarshen yaƙin. Sai dai Moscow ta ce takunkuman ba za su yi wani tasiri ba. Hukumar kula da makamashin nukiliya ta duniya ta ce an dawo da wutar lantarki a cibiyar nukiliya ta Zaporizhzhia da ke tsakiyar Ukraine. A baya cibiyar ta dogara ne kan janareta mai amfani da man diesel tun a watan da ya gabata. An buƙaci gudanar da yin gyaran a dukkanin ɓangarorin biyu da ake gwabza yaƙin, wanda ke kusa da cibiyar samar da wuta daga nukiliya mafi girma ta Turai da dakarun Rasha suka mamaye. Ba a sami wani tsohon sojan Birtaniya da laifin kisan fararen hula ba a lokacin da sojoji suka buɗe wuta kan wani macin fararen hula a Northern Ireland a shekarar 1972. An kuma wanke sojan, wanda ba a ambata sunansa ba saboda dalilai na shari'a, daga laifin da ake tuhumarsa na ƙoƙarin kashe wasu mutum biyar a yayin gangamin a Londonderry, wanda a yanzu ake kira Bloody Sunday.
13 people were shot dead and 15 others injured.
Wakiliyar BBC ta ce mutum 13 ne aka harbe har lahira yayin da wasu 15 suka jikkata a lokacin gangamin. Ministar farko ta Northern Ireland Michelle O'Neill ta bayyana hukuncin a matsayin na rashin gaskiya. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Sarki Charles da Fafaroma Leo na halartar wani taron addu'o'i a lokacin da sarkin ya kai ziyara fadar Vatican.
In the Sistine Chapel, the pontiff and monarch
Wakilar BBC ta ce a zauren ibada na Sistine, Fafaroma da sarkin sun yi addu'o'i a wani abu da ke nuna haɗin kan addini. Wannan ne karon farko da shugabannin cocin Katolika da cocin Ingila suka haɗu domin yin addu'o'i tun bayan da Sarki Henry na takwas ya ɓalle daga Roma shekaru 500 da suka gabata. Taron addu'o'in ya mayar da hankali ne kan muhalli da kare muhallin, batutuwan da sarkin ya fi mayar da hankali kai. Rahotanni na bayyana cewa an sami katsewar intanet a sassa da dama na Kamaru. Wata ƙungiya mai sanya ido kan harkokin intanet mai suna NetBlocks ta ce katsewar intanet ɗin ta shafi har wasu ƙasashe makwabtan Kamarun. Masu amfani da intanet ɗin sun ce sun sami sako daga kamfanonin sadarwa cewa katsewar na wucin gadi ne.
Katsewar intanet ɗin na zuwa ne a yayin da yanayi na zaman ɗarɗar ke ƙaruwa a ƙasar sakamakon zaɓen shugaban ƙasa. Ƙungiyoyin adawa na kiran a gudanar da zanga-zanga idan har majalisar kundin tsarin mulkin ƙasar ta bayyana abin da suka kira sakamakon ƙarya. Hukumomi sun haramta duk wani taro da sufurin mashina da tasi a birane da dama a yayin da ake jiran sakamakon zaɓen a ranar Litinin mai zuwa. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
A gaida Aisha Aliyu Jafar da ta karanto mana labaran duniya. To yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya buƙaci ƙasashen Turai ƙawayensa da su amince da shirin dakatar da kadarorin Rasha domin a yi amfani da su wajen taimakawa ƙasarsa a yaƙin da take. An tattauna wannan batu ne a yayin taron da shugaban ƙasashen Turai ke yi a Brussels, inda Belgium, ƙasan da nan ne ake riƙe da mafi yawancin kadarorin Rashan, ke tuhumar halaccin matakin a mahangar shari'a. Ga rahoton Badriya Tijjani Kalarawi.
Shugaba Volodymyr Zelensky ya gode wa Amurka kan sabbin takunkuman da ta kakaba wa Rasha, inda ya ce mataki ne mai matuƙar muhimmanci, to amma ana buƙatar ƙara matsa Rashar lamba ta amince da yarjejeniyar tsagaita wuta. Da safiyar yau Alhamis da ya farashin man fetur ya tashi da kashi 5% a daidai lokacin da ake fargaba kan takunkuman ka iya yamutsa hazo a kasuwar mai ta duniya. Majiyoyin masana'antar mai na India dai sun shaida kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa matatun mai na ƙasar sun shirya tsaf domin takaita shigo da mai na Rasha don tabbatar da sun mutunta takunkuman da Amurkar ta kakaba mata. India dai ita ce a sahun gaba wajen sayan danyen mai daga Rasha kan farashi mai rahusa, bayan ƙasashen yamma sun kauracewa kasuwanci da Moscow tare kuma da sanya mata takunkuman tattalin arziki kan yaƙin da take yi a Ukraine. Masu sharhi kuma sun ce sabbin takunkuman ka iya tilastawa Rasha ƙara karya farashin man a kasuwannin duniya domin bakantawa Amurka, hakan kuma zai shafi farashin mai a duniyar baki ɗaya. To amma a nata ɓangaren Rashar ta ce takunkuman babu wani tasiri da za su yi. Wata mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta ce takunkuman za su kawo cikas ne kawai ga yunkurin yarjejeniyar zaman lafiya da Ukraine. Amurka dai ta kakaba takunkuman kan manyan kamfanonin mai biyu na Rasha a wani ƙoƙari na matsa mata lambar hawa teburin sulhu da Ukraine. Wannan kuma na zuwa ne kwana guda bayan sanarwar shugaba Donald Trump na dakatar da ganawa da takwaransa na Rasha Vladimir Putin, wanda aka shirya yi a Budapest a ƙarshen wannan watan.
A gaida Badriya Tijjani Kalarawi da rahoton da ta haɗa mana. To yanzu kuma sai Najeriya, inda a rundunar sojin ƙasar ta Operation Haɗin Kai ta sanar da samun nasarar halaka mayaƙan Boko Haram fiye da 50 tare da daƙile har-har da dama da mayaƙan suka tsara kaiwa a sansanonin sojoji da ke jihohin Borno da Yobe. Rundunar sojin ta ce lamarin ya auku ne da ƙarfe 4 na asubahin yau Alhamis a garuruwan Dikwa da Gajibo da kuma Katarko. Karotan Zubairu Ahmad.
A cikin wani bayani da makaddashin daraktan watsa labarai na rundunar Operation Haɗin Kai, Lieutenant Colonel Apollonia Alende ya fitar, ya ce dakarun rundunar da ke jihar Borno sun samu gagarumar nasarar hallaka mayaƙan Boko Haram fiye da 50 a fafatawar da suka yi da su. Sun kuma samu nasarar kwato makamai masu ɗimbin yawa da suka da bindiga ƙera AK-47 guda 38 da bindiga mai sarrafa kanta samfurin PKT guda 7 da RPG 5, sai gurneti da dama da kuma dubban harsasan bindiga. Kazalika bayanin rundunar Operation Haɗin Kan ya ce sojojin ƙasa da na sama na ci gaba da bin sawun akalla mayaƙan Boko Haram guda 70 da ake jin sun gudu da raunin harbin bindiga a jikinsu, duk da rundunar ta tabbatar da wasu daga cikin dakarunta sun samu raunuka daban-daban, sai dai ba a samu rasa rai ba. To koya masana lamuran tsaro ke kallon wannan nasarar da sojojin Najeriya suka bayyana samu? Dr. Kabiru Adamu mai kamfanin Beacon Security and Intelligence Limited masani lamuran tsaro ne a nahiyar Afirka.
Kullum sai ka je suna ikirarin nasara, amma kuma sai ka ga wayannan ƙungiyoyin suna kai musu hare-hare. Wannan yana da tayar da hankali a ce a lokaci ɗaya su kai hari a sansanin sojoji guda biyu, kuma ba komai ke kawo wannan ba, rashin bin tsarin da ƙasa ta fito da shi na yaƙi da ta'addanci wanda zai kai ga ƙarshen wayannan ƙungiyoyi. Makaman da su wayannan 'yan bindiga suke amfani da shi, duk da yake yana cikin tsarin na cewa za a daƙile inda suke samun makamai, har yanzu ita hukuma bata ɗau mataki ba na daƙile hanyoyin da suke samun makamin. Na biyu shine dama na ɗaukan sabbin mayaka.
Har yanzu ita gwamnati, hukuma bata fito da tsari ba na hana su dama na ɗaukan sabbin mayaka. Kuɗaɗe da suke samu na tafiyar da ayyukansu. Sai abu na huɗu, walwalarsu.
Ina kuke hangen su waɗannan 'yan bindiga na ƙungiyoyin Boko Haram da sauransu ke samun makamai da suke amfani da su?
Na farko, daga irin har-har da suke kai sansanin sojoji da sauran jami'ai na tsaro, sukan fasa rumbun na adana wayannan makaman, kaga sun sake suna amfani da shi, sai wanda suke shigowa da shi daga waje.
To sai dai Dr. Kabiru Adamu ya ce an samu raguwar kai hare-hare a Najeriya da ma yawan karɓar kuɗin fansa tun daga farkon wannan shekarar ta 2025 da muke ciki.
To abin da muka gani bisa ga alƙaluman da muke amfani da su farkon shekarar nan da a watan ɗaya mutum 1,000 muka ga an kashe a watan ɗaya kenan. To amma watan Satumba na ƙarshen nan kenan wanda muka yi, sai muka ga lalle abin ya ragu, an samu mutum 589. Haka kuma in kai jam'i gaba ɗaya daga watan ɗaya zuwa watan tara, wata ƙarshen watan Satumba ɗin kenan, mutum 8,000 da kusan 800 aka kashe a cikin wayannan watannin. Sannan dangane da satan jama'a don karɓan kuɗin fansa, shi kuma daga farkon shekara zuwa ƙarshen shekara mutum 6,000 aka kashe. To amma abin da muka gani wanda kusan ya ɗan ƙarfafa mana gwiwa, tun daga watan biyar muka fara ganin ragi. Akwai ababe wanda su jami'an tsaron suke yi wanda kuma yana tasiri.
Wannan nasarar na faruwa ne daidai lokacin da matsalar hare-haren 'yan bindiga da ma mayaƙan Boko Haram ke ci gaba da zama barazana a wasu jihohin ƙasar, domin ko a kwanan nan gwamnatin jihar Niger ta bayar da umarnin rufe wasu makarantu sakamakon karuwar matsalolin tsaro. Haka ma gwamnan jihar Umar Bago ya fito fili ya nemi jama'a su koyi dabarun kare kansu daga harin 'yan bindiga, inda ya sha alwashin kin yin sulhu da masu garkuwa da mutanen domin neman kuɗin fansa, tare da bada umarnin rufe wuraren da ake haƙar ma'adinai ba bisa ka'ida ba a ƙananan hukumomin jihar guda takwas da suka haɗa da Magama da Kwantagora da Rijau da Wushishi da Mariga da Bargu da sauransu sakamakon ƙaruwar matsalolin tsaro. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya ana ci gaba da tafka muhawara tun bayan korafin da wasu suka yi kan cewa ana yi wa Kiristoci kisan ƙare dangi a wasu yankuna na ƙasar sanadiyar rikice-rikice da ake fama da su.
Mun faɗa lallai wannan haka yake, kuma abu ne da ya sha faruwa. Wannan hari din ana kai ma yawan mu Krista tun baga arewacin Najeriya kuma tsakiyar Najeriya ba.
To sai dai wasu na ganin ba haka abin yake ba.
Najeriya tana da matsaloli na tsaro, amma ba ana yin su bisa ga kan addini ba. Criminality, economic and social factors ne wanda kuma duk ya shafi musulmai da Kirista.
Shin me hakan ke nufi, kuma wani tasiri zai yi ga Najeriya idan duniya? Waɗannan na daga cikin batutuwan da muke fatan tattaunawa a cikin shirinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon. To za a gabatar da shirin ne kai tsaye kamar kowane lokaci a gobe Juma'a, kuma domin shiga ciki sai ku turo mana da ra'ayoyinku a taƙaice ta inda aka saba. To har yanzu dai muna Najeriya, inda shugaban ƙungiyar IPOB Nnamdi Kanu ya kori dukkan lauyoyinsa tare da bayyana cewa shi zai kare kansa da kansa a gaban kotu. Kanu ya bayyana hakan ne a lokacin wani zaman kotu yau Alhamis, yayin da yake shirin fara kare kansa kan tuhumar da gwamnati ke masa a game da cin amanar ƙasa. Nnamdi Kanu ya jaddada wa alkalai cewa ci gaba da riƙe shi ya saɓa wa doka. Karotan Umaima Sani Abdulmumin.
A lokacin zaman kotun na yau a Abuja, babban lauyan Nnamdi Kanu, Sanata Kanu Agabi, ya sanarwa kotun cewa shi da sauran manyan lauyoyin Kanu sun janye daga kare shi a wannan shari'a. Kuma nan take mai shari'a James Omotosho ya amince da buƙatar janyewar lauyoyin. Sannan alkali ya tambayi Nnamdi Kanu ko yana da sabon lauyan da zai kare shi. Sai Nnamdi Kanu ya amsa da cewa zai tsaya da kansa ya kare kansa, sannan ya ƙara da cewa baya buƙatar lauya. Daga nan ne mai shari'a Omotosho ya umarci sauran ƙananan lauyoyi da su fice daga kotun. Daga nan ne kuma Kanu ya bayyana wa kotun cewa babu hujjan ci gaba da tsare shi. Ya ce abin da gwamnatin Najeriya ke yi ya saba doka, ganin kotun ɗaukaka ƙara ta buƙaci a sake shi. A kan batun lafiyarsa, Nnamdi Kanu ya ce takardar lafiyar da aka gabatar gaban kotu na boge ne saboda babu wani gwaji da aka yi masa ko samfurin jini da aka ɗauka domin duba cikakken lafiyarsa. An da ya ɗage zaman kotun zuwa gobe Juma'a saboda ya sake gabatar da shaidu.
A farkon wannan makon shugaban na IPOB ya gabatar da jerin sunayen mutanen da zai gabatar wajen kare kansa, ciki har da manyan 'yan siyasa da jami'ai a gwamnati, tare da buƙatar a kammala wannan shari'a cikin kwanaki 90. Cikin jerin sunayen da ya ambata akwai tsohon babban lauyan gwamnatin tarayya Abubakar Malami, tsohon babban hafsan sojin Najeriya Janar Tukur Buratai, tsohon ministan tsaro Janar Theophilus Danjuma da kuma gwamnonin jihohin Lagos da Imo, Babajide Sanwo-Olu da Hope Uzodinma. Nnamdi Kanu na fuskantar tuhume-tuhume kan zargin ta'addanci, cin amanar ƙasa da ingiza rikici saboda rawar da yake takawa a matsayin shugaban IPOB. A shekara ta 2015 aka soma kama Kanu, sai dai an bada belinsa a 2017. Ya tsere daga Najeriya lokacin wani samaman da sojoji suka kai gidansa da ke Abia. A shekara ta 2021 aka sake kama shi a wani samaman haɗin gwiwa tare da tisa ƙiyarsa gida daga Kenya domin ya fuskanci shari'a. Tun daga wannan lokaci ake tsare da shi, yayin da magoya bayansa ke ci gaba da suka da kiraye-kirayen a sake shi. Tsara Nnamdi Kanu na ci gaba da jan hankali da zanga-zangar magoya baya da ke ganin an take masa hakki. A ranar Litinin ma sai da aka samu waɗanda suka fito zanga-zangar neman sakin Kanu a Abuja da wasu yankuna na kudancin Najeriya. Gwamnatin Najeriya dai ta dage kan cewa dole a bi tsari da ka'ida, tare da jaddada cewa ayyukan ƙungiyar da yake jagoranta na barazana ga tsaron ƙasa. Umaima Sani Abdulmumin, sashen Hausa na BBC daga Abuja a Najeriya.
To yanzu Abuja ƙarfe 3 ne da minti 16, haka lokacin yake a Tawa ta Jamhuriyar Nijar. Aisha Sharif ba ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba cikin shirin za ku ji cewa hukumomi huɗu na Majalisar Ɗinkin Duniya sun ji hankalin ƙasashen duniya a game da rikicin da ke faruwa a Sudan. A Jamhuriyar Nijar, gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta ƙara yawan mafi ƙarancin albashin ma'aikata daga jaka 30 na sefa zuwa jaka 42, kwatankwacin naira 108,780, ƙarin da ya kai kusan kashi 80, wato 40 cikin 100. Wannan mataki na ƙara albashin na daga cikin jerin koke-koken da ƙungiyoyin ƙwadago suka jima suna miƙawa gwamnatin. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Zaman Majalisar Ministocin jiya Laraba ne ya tabbatar da wannan ƙari ga mafi ƙanƙancin albashin ma'aikata, cewa da SMIG, daga jika 30 na sefa zuwa sefa jika 42. An samar da wannan sabon yanayi ta hanyar amincewa da wani daftarin doka da nufin mayar da martani ga koke-koken ma'aikata ta hanyar da ya dace na kimanta mafi ƙarancin albashin ma'aikata, in ji sanarwar manema labaran da gwamnati ta fitar. Matakin da ƙungiyoyin ƙwadago irin su Sanko Taxi, ta bakin sakataren ta Muhammadu Gamace, suka yaba da shi suna cewa.
Babban albishir ne kuma babban abun alfahari ne, abun murna, abun farin ciki. Wannan ƙarin da aka yi na SMIG, idan an ɗauki doka wadda za ta tabbatar da shi. Ƙaramin biya yau a cikin Nijar shine bai kamata a ce an biya ma'aikaci ƙasa ga jika 42. To wannan kuma yana cikin babban koke-koke wa'anda duk shekara sai mun kai ma gwamnati a matsayinmu na ƙungiyoyin ƙwadago na ma'aikata.
'Yan kwanaki kafin juyin mulkin 2023 ne aka cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyoyin ƙwadago na ma'aikata, ƙungiyoyin masu kamfanoni da masana'antu da gwamnatin wancan lokaci kan maida mafi ƙanƙancin albashin daga jika 30 zuwa jika 42. Hakan yasa ƙungiyoyin ƙwadagon suka ci gaba da gwagwarmaya kafin jiya gwamnatin mulkin sojan ta sa hannu kan wannan daftarin doka. Kamar yadda Munkaila Halidu, sakataren gamayyar ƙungiyoyin ƙwadago na CNT, ya shaida mana.
Tun 2023, 11 ga watan Juyi ne mun ka samu haɗin kai mu ƙungiyoyin 'yan kwadago da ƙungiyoyin patrona da gwamnatin Niger a cikin wanda ake kira Conseil National du Travail. A lokacin nan dai mun samu haɗin kai biskan cewa SMIC in nan za a maida shi jika 42. Amma tun lokacin nan da muka samu wannan haɗin kai nan, ba a ɗauki takarda cewa gashi daga yau wannan ƙarin nan za a fara yin shi. Sai jiya a Conseil des Ministres da an ka ɗauki wannan decret in nan. Muna wata kuma a ce alheri ne ga ma'aikatan ƙasar Niger.
Ibrahim Saliya mamba ne a kwamitin zartarwa na gamayyar ƙungiyoyin ƙwadago na USTN. Ƙarin bayani ya mana kan waɗanda wannan mataki ya shafa kamar haka.
Wanga ya shahi ne ma'aikata waɗanda ke ɗaukar retret ɗinsu inda ake ma Caisse Nationale de Sécurité Sociale, kamar ma'aikata akasarinsu Na ma'aikatun nan masu zaman kansu ne wanda ake ma secteur privé da para public da wasu su ma da ke ƙarƙashin gwamnati kya da auxiliaire, ƙananan ma'aikata da contractual, kamar duka dai ya shahi ma'aikata waɗanda ba su da ƙarfi da yawa. Ko ba nan gwamnati ba ne, in dai kana da ma'aikata mahi karamcin albashin nan ya kamata a ce kai ma ka ƙara.
Wannan ƙari na kusan kashi 40 cikin 100 na nuna wani gagarumin ci gaba ga ma'aikatan Nijar, inda mafi ƙarancin albashi ya kasance ƙasa da na wasu ƙasashe makwabta kamar su Cote d'Ivoire da ke da sefa jaka 75 ko Senegal da ke da jaka 64 da 'yan kai. Sai dai yana gogayya da na ƙasashe kamar su Burkina Faso mai jaka 45 da Mali da ke da jaka 40.
A gaida Cima'ila Isufu. To idan muka sake komawa Najeriya, nan gaba ne ake sa ran gudanar da zaman jin ra'ayin jama'a a majalisun dokokin ƙasar kan wani kudirin doka da ke neman yin gyaran fuska ga kundin dokar zaɓen 2022. A jiya ne majalisar dattijai ta yi wa wato kudirin karatu na biyu bayan ya samu rinjayen sanatoci. Kudirin, wanda idan ya tabbata zai koma kundin dokar zaɓen 2025, yanzu an mika shi ga kwamiti da nufin ƙarfafa tsare-tsaren doka wajen gudanar da zaɓuka a Najeriya. To don jin ƙarin bayani muna Najeriya, inda ƙungiyar malaman jami'o'in ƙasar ASUU ta dakatar da yajin aikin gargaɗi na tsawon makonni 2 da ta fara, inda ta baiwa gwamnatin ƙasar wata ɗaya domin ta biya mata bukatunta. Shugaban ƙungiyar Farfesa Chris Piwuna, yayin wata ganawa da manema labarai, ya ce ƙungiyar ta yanke shawarar dakatar da yajin aiki ne domin baiwa gwamnati dama wajen tattauna matsalolin da suka shafi albashi da kayan aiki da inganta yanayin aiki a jami'o'in ƙasar. Farfesa Ibrahim Tajuddin Suraj shine shugaban ƙungiyar ta ASUU rashin Jami'ar Bayero da ke Kano, ya yi wa Umaima Sani Abdulmumin ƙarin bayani.
Dama mun tafi yajin aiki ne na gargaɗi bayan mun ba gwamnatin tarayya wa'adi na sati 2 ba su kallaci abubuwan da suke gaban mu kai mu da su ba. Idan kuma za a tuna, ai abin da ya dama a bayyane yake a fili ga mutanen Najeriya. Babban mai makasudin ko babban dalilin shine samun yarjejeniya da muke da gwamnatin tarayya ta 2009. Mun ba da labarin yadda muke ta faɗi tashi shekara 8 ana ta ƙoƙarin yin wannan abu da inganta ilimin jami'o'i a Najeriya, abin ya ƙi ci ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. To da ƙarshe dai muka samu kwamitin Alhaji Yala Ahmad, muka zauna da su, muka ce matsaya kusan shekara guda kenan, amma a za a ɗauko a ƙaƙƙare ta a ya ƙi ci ya ƙi tira. Mun yi da gwamnatin tarayya hanyoyi daban-daban da hankalinsu akan a za a ƙarasa, ba mu samu gamsasshiyar kulawa ba.
To yanzu kamar menene kuka cimma da har kuka samu gamsuwa kuka janye yajin aikin?
To kuma na faɗa dama shi da dama makasudin yajin aikin shi ne dan a jawo hankalin kan gwamnatin tarayya ta zo a ƙarasa tunawa da muke da ita. Ko ta ki zuwa a cigaba tattaunawar, yanzu kuma ta dawo a tattaunawa. Na farko kenan. Na biyu, mun sami kiraye-kiraye da ɓangare daban da wani ƙasar na akan a haƙura da yajin aikin a zo a tattauna, amma ba a je inda muke so a je ba.
To kamar muna iya cewa wannan janyewar da kuka yi na wucin gadi ne kenan?
A da shi yajin aikin na wucin gadi ne, shi yajin aikin ba na dindindin ba ne.
To kamar zuwa wani lokaci kuka bayar?
Shi da aka ce an ba da wa'adi na wata ɗaya ne, tun an ce an kan teburi a kakare wata da muke yi a sa hannu a fara aiki da ita. Idan har wata ɗaya yake ka ba su yi ba, za mu ƙara zama mu tattaunawa mu ga inda muka tsaya, sannan mu ɗauki mataki na gaba.
To kamar batun albashin ku fa da suka ce an riƙe idan ba ku yi aiki ba, me kuka cimma akan haka?
Suna cikin buƙatun da muka ce a tattauna su wani wasar warware su, magana albashi mu na wata 3.5, magana ariyas mu na shekara ɗaya na 25 35% da magana kuma sarrafa ce deduction. To wannan ya sa muka shiga mu dawo ƙasa tattauna akan tebur akan waɗannan sauran bukatun da an fara ganin bakin zaren.
Da haka yanzu kuɗaɗen naku sun ce sun faɗi ran da za su biya ku ne, ko kuma duk yana cikin tattaunawar da za a yi?
Yanzu misali akwai kuɗaɗen da wasu kuɗaɗen za su biya wasu a wannan satin, wasu kuma sun alkawarin lokacin da za su bayar. Wani nuna cewar mu yaji aiki ba shi ne muke so mu yi a ƙasar nan ba, amma dole ta sa muke yin sa. Wata ɗayan ya isa alƙawarin abun da ƙasar cewa ba wani ne masu yawa ba, akwai manya da ɗan Najeriya suka sa baki a kanmu da abu na sanar za su sa baki su ma wani taron ta ji maganganun su a sama awar wanda abun dai ya kasance magana yajin aiki ya zama tarihi a Najeriya.
Farfesa Ibrahim Tajuddin Suraj, shugaban ƙungiyar ASUU reshen Jami'ar Bayero da ke Kano kenan. To yanzu ƙarfe 3 ne da minti wato da kwata a Najeriya da makwabciyar ta Jamhuriyar Nijar, haka lokacin yake a Kamaru da Chadi.
Aisha Sharif Baba ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin zamu je Uganda, inda 'yan sanda suka ce mutum 46 sun rasa ransu a wani hadarin mota da ya haɗa da motoci huɗu akan hanyar Kampala zuwa Gulu. Magoya bayan babban ɗan adawa a kamar Issa Tchiroma Bakary sun sake fitowa kan wasu titunan birnin Garwa da ke arewacin ƙasar, inda suke zanga-zanga a yayin da ake dakon sakamakon shugaban ƙasar. A gobe ne da ake sa ran sanar da sakamakon zaɓen, inda sakamakon da ke fitowa farko, wato sakamakon farko da ke fitowa, ke nuna cewa shugaban ƙasar mai ci Paul Biya ne ke kan gaba. Masu zanga-zanga dai na kiran da a yi adalci wajen sanar da wanda ya samu nasara a zaɓen shugaban ƙasar. To dangane da zanga-zangar ta yau,